Za su fito zanga-zanga, ko titi ba za su tare, za su koma gefen titi, duk wanda ya zo za su ɗaga mai kwali. Amma yanzu wannan zanga-zangar da kaga an fara wawashe abincin mutane, billahi lazi wa'annan matasan in ranar ce aka fito, to su kansu ba su da control a kansu in suka fito. Sannan kana iya fitowa da motar ka kyakkyawa, in ka ci karo da su, wala wani ya sauke gilashin gaba da ba laifin me kai, Allah ya baka mota, shi yana ƙasa, shine laifin da kai. Sannan mu dawo mu kalli zanga-zanga ta EndSARS da aka shekara nawa ne? Shekara nawa? Ku duba ku gani, dan Allah, zanga-zangar EndSARS da aka yi a Najeriya, tsakaninmu da Allah, alheri ce ga Najeriya ko cutarwa ce ga Najeriya? Cutarwa ce. Mun ga abin da ya fara daga Abuja, daga nan aka yi nan. Wannan zanga-zangar ta ci jami'an tsaro, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, ta kawo ɓannan dukiya, ta kawo kaza. To dan Allah muna kira zuwa ga mutane, su ƙungiyar ƙodago in sun ga cewa sai sun yi, to wannan su ta shafa. Amma dai mu ba za mu goyi bayan halin da ake ciki ba a lokacin da ake ganin mutane sun kai wani yanayi, wani ya zo ya tunzura mutane, tunzurin da za a kai ɗan wannan abun ma da ya rage a ƙasar a rasa shi gaba ɗaya. Muna kallon abin da ya faru a Sudan nan kusa kusa ba da daɗewa ba. Zanga-zanga aka fara daga sunan maganar kuɗin biredi ya hau, yanzu ga ƙasar an yi an rasa. Muna kallon abin da ya faru a Libya, yanzu ga Libya nan an yi mai an rasa. Muna kallon abin da ya faru a Syria, muna kallon abin da ya faru a ina. Dan Allah, ta yaya ba za mu faɗa ma al'umma gaskiya ba, mu ce dan Allah kar su shiga cikin wa'annan ababe na rigingimu da tada hankali? Zanga-zanga fa ce za a fito fa da sunan fa an zagi annabi, amma a daidai lokacin wani zai kabbara ya shiga shagon mutane ɗiba kayan su. Dan Allah, ana yi ko ba yi? Ana yi. Eh, to ƙasar da zai zamanto abu na addini za a zo yi so, saboda haka in aka ce za a fito zanga-zangar raɗaɗi, ina rantse maka da Allah akwai wanda sai an ƙara masa raɗaɗi, don wallahi sai an ɗibi dukiyar wasu, sai an wawashe ma wasu kaya. Saboda haka ita ƙungiyar ƙodago, lallai muna kira zuwa ga gwamnati dukkan matakin da za ta bi wajen, tare da cewa dokar ƙasa ta bayar ana iya, amma sai mu dinga kallon in an yi me yake biyo baya. Based on wannan, dole ne gwamnatoci su ɗauki matakin da duk ya kamata su yi, kada a yi abin da zai kai ga zuwa wato ga durƙushewar ƙasa ga baki ɗaya. Wannan shine abin da muke kira zuwa ga mutane.
So shi yasa dole ne malamai su tsaya su faɗa ma mutane gaskiya. Wanda ya ga ta mai ya ɗauka, wanda bata mai baka rabu da shi. Akwai ranar ƙin dillanci. Wani lokaci akwai gaskiyar da muke faɗa wacce ba ta da amfani. Ka faɗi gaskiya sanda ake buƙatar ka faɗe ta kafin abu ya faru, lokacin ne ka faɗa wa mutane gaskiya mai amfani. Amma abin da baka faɗa ba sai bayan da abu ya faru, sannan a lokacin zaka ce zaka faɗa wa mutum wa gaskiya, kaga zaka faɗa mai gaskiyar da ba ta da amfani. Zaka faɗa mai gaskiyar da ba ta da amfani ne. To wannan kenan. To don haka sai ya zamanto wannan yana daga cikin aikin da su wato malamai za su yi. A ƙarƙashin wannan, za mu ga cewa yanayin da muka samu kanmu a ciki, abubuwa sun riga sun zama abin da suka zama a yanzu. Kowa yana ta tambaya wake da laifi, suwana su ce suwana ne, suwana su ce suwana ne, suwana su ce suwana ne. To shi yasa duk mutumin da yake bibiyar makarantar mu ya san ta ginu akan yi wa mutane adalci, ko da ko waɗanda muka saba da su ne, bisa ga ƙa'ida na wala yajrimannakum shan'ana qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Da yawa daga cikin mutane tunaninsu shine kowa ya san mauƙifin mu kafin zaɓe. Kuma mun sha faɗa mun ce ita gwamnati irin wannan kana da matsayi ne kafin a yi zaɓe. In aka riga aka yi zaɓe, to sai dai kuma a yi haƙuri abin da ta dama a sha, sai kuma a sake jiran wani lokaci, sai kuma yadda hali. Saboda haka sai tunanin wasu yake ba su cewa ya kamata mu juyo mu ci gaba da wato wargaza da abin da yake yana da alaƙa da gwamnati. Misali, a ce kullum ko da tana da alheri ba za mu faɗa ba, sai dai a ji akasin alherin, saboda muna so a tunzara 'yan ƙasa.
So yana da kyau a fahimci shi kuma irin wannan yana da tashi matsalar. Idan aka ci gaba da tunzura mutane ta hanyar kullum duk abin da za a yi na alheri ba za a ji shi a bakinka ba sai sharri, to yana rantse maka da Allah, duk ran da ƙasar ta durƙushe ta samu matsala, to duk wanda yake wannan ita ce ɗabi'arsa, to yana daga cikin waɗanda suka taimaka gurin haifar da matsalar. Misali daga cikin misalai cikin matsalolin da za ka iya ainihin wato bayarwa, akwai matsaloli da ake ciki yanzu, ba yanzu suka haifi ma matsalolin. Gwamnatocin da aka yi a baya sun ba da gudunmawar da ta zamanto yanzu aka samu kai cikin wannan halin. In dai za ka yi adalci, in dai za ka yi adalci, ba son zuciya za ka faɗa ba. Zan ba da misali. Yanzu ana maganar cewa abin da aka ɗiba a CBN ya kai wajen kusan tiriliyan 27 a wata gwamnati daga cikin gwamnatocin da suka shuɗe. Tiriliyan nawa? 27. Shi lissafin tiriliyan ma, ga wanda bai san kuɗi ba, kafin ma ka mai bayanin ma ya gane wai meye ma tiriliyan, wani kawai ya dai ka ce tiriliyan, wani ma zai ɗauka to wani tiriliyan kawai dai ka faɗi wata kalma tiriliyan. Me tiriliyan ɗin ma yana buƙatar sai ka mai bayani ma tukunna nawa ne ma tiriliyan. Kuma wallahi na tabbatar da yawa daga cikin 'yan Najeriya yanzu in an ce tiriliyan, wani kawai yana ji. To tiriliyan ɗaya ma yana buƙatar sai ka mai bayani nawa ne tiriliyan ɗaya ma kafin ma ya gane nawa ne tiriliyan. Sannan abin da ake magana, akwai gwamnatin da ta gabata daga cikin gwamnatoci, ta zo ta tarar da bashi wanda bai wuce kaza ba, amma kafin ta tafi sai da ta ci bashin da ya kai tiriliyan 60. Sannan akwai wato ɗaya daga cikin ministocin gwamnatin da suka gabata wanda suka wuce wasu daga cikin gwamnatocin, akwai minista ƙwaya ɗaya da ake maganin ita kaɗai fa ta ɗibi wajen tiriliyan 1.5. Yanzu 30 biliyan da ake maganan cewa cikin zargin da ake ta dawo da shi, wannan fa ko ya dawo da shi, ɗaya ne daga cikin 'yan kwangila, mutum ɗaya da aka matsa ya dawo da wannan 30 biliyan ɗin. Amma mutum ɗaya shi kaɗai ana maganan cewa ya ɗibi kuɗin da ya kai wajen tiriliyan 1.5. To don Allah ka faɗa min, ya za ƙasa ba za ta durƙushe ba? Ta yaya? Sannan akwai mutum biyu, ɗaya matashi, ɗaya tsoho ne, cikin gwamnatin da ta gabata. Yanzu ana maganan su su biyu kaɗai ana neman wajen dala biliyan 70 da wajen biyar a hannunsu. Yanzu ana maganan a karan farko za su dawo da wajen dala biliyan 25. Shi kansa yanzu wannan dalar da kake faɗa dala kaza, to wani ya dai jika ne kawai, yana buƙatar ma sai ka mai bayani tukunna dala miliyan 1 nawa ne a kuɗin Najeriya kafin ka haɗa lissafin a kai dala biliyan 1, sai ka mai lissafin to nawa ne a kuɗin Najeriya naira kafin a zo dala biliyan 70 da wani abu, kafin ka haɗa mai lissafin nawa ne a kuɗin Najeriya. Shi yasa wani da ya ji ana lissafi an ce kaci, an ce miliyan dubu sau dubu sau dubu, to ba sakwace ne yana zaune yana jin rediyo, da ya ji kuɗin figo ɗin ya yawa sai ce kai, ƙarya ta shi kai, ko shi mai gane wanga lissafi wallahi. Ya za ba shi in lissafi ya ƙure mai kawai sai ce malala gashin tinkiya. To kaga dole mu yadda cewa akwai matsalolin da halin da ake ciki yanzu ba wai yanzu ba ne suka faru kawai sai aka samu kai cikin halin. Wannan shine abin da Allah ke cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu. Ay adalci, adalcin shi zai kusanta mutane zuwa ga tsoron Allah subhanahu wata'ala. Da haka wannan yana ciki. Da haka za mu ga cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labari akan abin da ya shafi lamari na masu mulki. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗa cewa cikin Majmu'ul Fatawa, innan nasa lam yatanaza'u fi anna aqibata adh-dhulmi wa khima. Mutane ba su yi saɓani ba cewa ƙarshen zalunci bala'i ne, annoba ne. Sannan wa aqibatal adli, ƙarshen adalci karimatun, karamci ne. Sai ya ce wa yurwa, an ruwaito cewa Allahu yansuru dawlatal adila, Allah yakan taimaki daular da aka gina ta akan adalci, wa in kanar kafira, ko da ko daular masu ita ba musulmi ba ne. Wala yansuru dawlata zalima wa in kanat mu'mina. Wala Allah ba zai taimaki daula ba ko da sunan imani aka kafa ta, matuƙar asasinta wato akan yaudara aka gina shi. To kullum muna faɗa muna cewa abu biyu ya kamata a ce gwamnati ta yi: ta samar da yanayi mai kyau ta hanyar mutane su samu aminci a gidajensu da hanyoyinsu, sannan hanyar da mutane za su je su nemi abinci ya zama tana da sauƙi. A ƙasa irin wannan da Allah ya mata albarka na ɗimbin ɗan adam da albarka na yanayin ƙasa, ana samun waɗannan ababen guda biyu, to da izinin Allah komai zai daidaita. Idan ba a samu waɗannan ababen guda biyu ba, tsakani da Allah akwai matsala. Shi yasa za mu ga cewa Allah ya faɗa cewa fama amana li Musa illa dhurriyyatun min qaumihi ala khawfin min fir'auna wa mala'ihi wa mala'ihim an yaftinahum. Allah ya ce ba wanda ya imani da Annabi Musa sai wata zuri'a daga cikin su, saboda jin tsoron fir'auna da mutanansa. Sai ya ce wa inna fir'auna la'alim fil ardi wa innahu laminal musrifin, yana daga cikin mabannata. Shi yasa ko ta fuskar da'awa ne, malamai sun ce ɗimbin jama'ar da Annabi Musa ya samu ya zamanto daga Annabi Muhammad sai shi. Bai samu wannan jama'ar ba lokacin da ake cikin tashin hankali. Dan Allah ya faɗa a wannan ayar ya ce fama amana li Musa illa dhurriyyatun min qaumi. Kaga wasu ƴan kaɗan mutane, saboda me? Ala khawfin min fir'auna wa mala'ihim an yaftinahu, saboda jin tsoron fir'auna da mutanensa, saboda kisa da yake yi a lokacin. Allah ya ce yana daga cikin mabannata. To sai fa da bayan wannan tsoron ne fa da ya gushe, aka samu amincin da Annabi Musa ya karantar, sannan ya zamanto yana da adadin mutane masu mugun yawa. Sai ya zamanto daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cikin adadin mabiya a duniya wanda ya tara mabiya sai Annabi Musa. Da haka shi yasa za mu ga da Allah ya aiko annabi, cikin abin da ya tunatar da Qurayshawa a garin Makka akwai abu guda biyu. Ya ce musu li'ila fi Quraishin, sai ya ce ila fihim rihlatash shita'i. Kaga saban da Qurayshawa suka yi, suna tafiya ta kasuwanci lokacin sanyi da lokacin zafi. Allah sai ya ce musu falyabudu rabb hadal baiti, ku bauta ma ubangijin wannan daki, alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum, wanda ya ciyar da su daga yunwa, sannan ya amintar da su daga tsoro. To dole ne ya zamanto ai ƙoƙari wajen amintar da mutane daga yunwa, ciyar da su daga yunwa da amintar da su daga tsoro. So shi yasa za ku ga cewa wani lokaci farashin kaya koda ya tashi, idan mutane suna da hanyar da za su sai kayan, farashin bai damun su. Amma farashin kaya ya tashi kuma ba hanyar da za a samu kuɗin da za a sayawa, to wannan ba ƙaramin matsala ba ne. Wannan yana daga cikin abin da yake na matsala. Shi yasa sanda suka ce wa qalu in nattabi'u huda ma aka nutaqattam min ardina, suka ce wa annabi muna jin tsoro in muka zo muka kama addinin ka, irin yadda za a zo ana mana ɗauke ɗaiɗai. Allah sai ya ci awalan numakki lahum haraman aminan, lalla ba mu muka sa harami ya zama gurin da yake yana da aminci ba, yujba ilaihi samaratu kulli shay'in rizqan min ladunna, wanda ake ainihin wato kawo kowane irin abu na arziki daga kowane irin ɓangare na duniya. Allah ya ce walakin na aktharuhum la ya'lamu. To yanzu da aka ce an sanya shi ya zama gurin da yake yana da aminci, inda a ce yanzu irin yadda ake tada ƙura a wasu ɓangarori na Najeriya haka ake tada ƙura a Makka in ka tafi umara ko aikin hajji, dan Allah waye zai samu natsuwa idan ka tafi aikin nafin ɗinka yanzu ana tarba tarba tukunna kafin a karɓo, kaga ba wanda zai samu natsuwa da zai, kaga wanda zai samu natsuwa da zai je. To wannan yana daga cikin ababen da ya kamata a ce an fahimta. To shi yasa za ku ga cewa lamari na masu mulki wani lokaci in ka cire ƙarfin Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi babu ƙarfin da ya kai na gwamnati. Idan gwamnati ta din faro abu, in ka ga bai yiwu ba, sai dai abin da yake ƙaddara ce daga gurin Allah. Yasa na ja hankalin wasu 'yan uwa na ce musu su dinga bin lamarin da'awa a hankali.
Ba malami ba a wannan zamanin ko a da, wanda suka fi kowa kusanci da Allah su ne annabawa. Amma wallahi duk alaƙar annabawa da Allah, saboda ƙarfin da gwamnati take da shi, idan suka taso mata, idan ta taso musu, wala annabawan sai dai su hijira su bar gari, sai dai daga baya Allah ya kawo musu ɗauki. So shi yasa in kana malami mai da'awa, duk abin da zai bayo a ce kai gaba da gaba da gwamnati, in ba ya zama lalura ba, to ka kauce mai, ba naka ba ne. Ka kauce mai, ba naka ba ne. Yanzu mace ce ba ta faɗi magana a Ƙur'ani, amma Allah ya kaito magana yake faɗa mana. Mun san wannan matar da alhuda-huda ya dawo yake ba Annabi Sulaimanu labari. Da ya gama bashi labari sai ya ce masa: "Sananzur a sadaqata am kunta min al idhab bi kitabi hada, je da wannan littafin nawa ka jefa musu ka koma gefe." Da ya je ya jefa wasiƙar ya koma gefe, shikenan. Da ta ce an jefo mata wasiƙa, kuma wannan wasiƙar innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayya wa atuni. To shikenan, lokacin ne qalat tace: "Ya ayyuhal mal aftuni fi amri, ku bani shawara, amma kuntu qati'atan amran hatta tashhadu." To a lokacin Allah subhanahu wata'ala sai yake cewa ta faɗa cewa innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha, ko qalat innal muluka idza dakhalu qaryatan, masu mulki in suka shigo wani gari, sai aka kawo innal muluka idza dakhalu qaryatan, aka kawo iza kayan aiki na sharadi, sannan aka kawo nakira a siyaki na sharadi, dan ya nuna maka ba sai garin da ka sani ba, kowace ƙasa in aka samu wasu masu ƙarfin mulki in suka shiga garin, Allah sai ce wa ja'alu a izzata ahliha azilla. Duk wanda kake ganin babba ne a garin, wala sai sun mai da shi ya dawo kaskantacce saboda ƙarfin mulki. Sai Allah kuma ya ce wa kadhalika yaf'alu, kuma haka suke aikatawa, haka suke. To saboda haka musamman ɗalibai da suke tasowa, wannan abu ne da ya kamata duk gashi nan kana karanta tarihin annaba a Qur'ani zaka gani. Annabi Musa cewa fa farattu minkum lamma khiftukum, ba gwamnati bace ta taso, ya ce sai na gudu na ƙyale ku lokacin da na ji tsoro, ko kuwa saboda gwamnati ta taso. Muna kallo a yanda manzo Allah ya bar garin Makka yayi Madina, ko kuwa da ya zo zai fita, ai sai da ya kalle ta ya ce ke ce garin da Allah ya fi so, kuma ke ce mafi soyuwa, in ba dan mutanen ki sun fitar da ni daga garin ba, wallahi da ba zan fita ba. Su waye suka fitar da shi? Gwamnati ce. So yana da kyau mutane su gane haka. Hatta Shehu Usmanu Dan Fodiyo a nan ƙasar ba haka kawai ba ya tashi, a'a, shi kansa shi ma sai da ya hijira. Sai daga baya Allah ya kawo ɗauki da sunan harin da aka kai, bari su tashi su kare kansu, Allah ya kawo daula. Amma asalin bai yi nufin danye gaba da gaba da gwamnati ba. To shi yasa al-Imam Tahawi da ya kawo maganar Abdullahi bin al-Mubarak a cikin wato maganar sa Izzuddin al-Hanafi, ya ce wa inna ma dakhala al-fasad fil alami min thalathi firaqin, ya ce na daga cikin inda lalacewa ya shigo duniya akwai fuskoki guda uku. Sai ya ce kama qala Abdullahi bin al-Mubarak rahmatullahi alayhi, ya ce ra'aytu adh-dhunuba tumitu al-quluba wa qad yurithu adh-dhalla idmanuha wa tarku adh-dhunubi hayatul qulubi wa khairu li nafsika isyanuha. Sai ya ce wa hal afsada ad-dinu huwa hal afsada ad-din illa al-muluku wa akhbaru su'in wa ruhbanuha. Ai ba abin da ya bata addini farko sai ce masu mulki. Ko addini kaga ya lalace, wanda suke ba da gudunmawa farko addinin ya lalace su ne wa? Su ne masu mulkin. Daga nan sai a sami miyagun malamai, sai a samu inda suke masu ibada ne da rigan malamai sai su shiga ciki. Shi yasa ko Shehu Usman Dan Fodiyo, ai lokacin da ya rubuta risalar da wayannan mutanen guda biyu suka ƙi yin hijira, da Dadi da Zai, ya faɗi cewa a lokacin da wato wannan ya yi ababen da ya yi, Sarki Yunfa ya faɗi cewa akwai gudunmawa wa'annan mutanen guda biyu cikin ababen da suka yi. Sanda aka yi hijira, kowa ya fita ya hijira, su suka zauna suka ƙi yin hijira. Da suka ƙi yin hijira, sai ya rubuta wasiƙa sai ya aika musu, ya ce alaman mabligun anni lidadin Wa Zaidin wa kulli sa'un fi biladi. Yace dan Allah waye zai isar da wasiƙa ta zuwa ga Daɗi da kuma Zaid da kuma duk wanda ya zauna cikin garuruwa na waɗanda ya kamata ya hijira ya baggarin yaƙin hijira. Walatar kufri khawfa fawati malin wa tam'a salamatin min zi fasadi bi alla yabqa bainal muslimina wa bainakum alamatul wudadi. Khazaltum jam'a islamin jahara ridan minkum muwalatul aadi. Nasitum ma qara'tum fil kitabi lidha aqtatum subular rashadi. Sai ya ce alamma yakfikum in yaskafukum wala ya'lunakum fi dal muradi. Kadhalika la tajid la yattakhidh la ila bura'a minkum ya ibadi lawasi'atun walau kanu wa bad'u bara'ata fafhamu sawba sadadi. Sai ce walaysa lana kalamun fi khaditin lahum wuddun ka baidu wa zaka badi. Sai ce wala tas'al an ashabid dalali, kan ma ka tambayi ma abuta bata. Sai ce ka sahiba naqatin, kaman malam mai taguwa. An ce wani malami ne lokacin ya shigo daga Misra da taguwarsa yake tafiya da littattafai a kai, kuma da gaske Allah ya bashi karatu, ba dan da ya muƙawama da irin su Shehu Usmanu ba da irin su Shehu Abdullahi da ɓannar da zai yana daga cikin wanda ya halatta wa sarakuna lokacin da ya shigo auren mata sama da huɗu. Sai yasa Shehu Abdullahi yake faɗa cewa ka sahibu naqatin, kamar malam mai tago wanda shine asalin fasadi, asalin duk ɓannar da kaga masu mulki sun yi a nan ƙasar a lokacin, ya ce to malam mai taguwa ne. Sai ce tawalla kibrahu bugudan lidini, shi ya gibinci girman duk ɓannar da aka yi ma addini, saboda gashi malami amma kuma makiyin addinin musulunci. Sai ya ce fakana qudarahum wa hum adi, sai na man shine ƙuddarin su, su kuma su ne adawa. Abinda shi Abdullahi Gwandu ya faɗa kenan. To shi yasa nan Abdullahi bin Mubarak yake cewa hal afsada ad-din illa al-muluku, ba wanda suka bata addini farko zaka ga masu mulki suke shiga gaba. Wa ahbaru su'in wa ruhbanuha. Da haka sai yake cewa al-Imam Tahawi wato Izzuddin sai yake faɗa cewa sultanul ulama, sai yake cewa a falmulukul ja'iratu yata'arraduna ala shari'ati bis siyasatil ja'ira. Masu mulki ja'irai sai su bujuro da siyasa ga shari'a wacce kuma siyasar ita ma ja'ira, wa yu'aridunaha biha, sai su ci karo da ita. Sai ce wa yuqaddimunaha ala hukmillahi wa rasulihi, sai su gabatar da ita akan hukuncin Allah da hukuncin manzon Allah. Sai ce wa ahbaru su'in, sai miyagun malamai. Sai ce wa humul ulama'ul kharijuna an shari'ati bi ara'ihim, su ne malaman da suke fita daga shari'a da ra'ayyukansu da kuma kiyasansu wanda yake ɓatacce, almutadamminati tahlila ma harrama Allah wa rasuluhu, wanda za ta ƙunshi abin da suke so su halatta musu ko da Allah ya ce haram ne, to sun san yadda za su aka san haka na halal na haram su halatta, aka san haka. To wannan shine abin da ya magana akai. To shi yasa za mu ga cewa akwai asali guda biyu da aka gina don yaƙar addini da su. Asali na farko shine mahawu fikir tibatul islam bis siyasa, ƙoƙarin cirewa mutane a nuna musu kwata-kwata addinin musulunci bai da alaƙa da siyasa. Shi yasa duk sanda za ka yi magana to wani zai maka mu'arada ya ce ina ruwanka, kana malami ka ci gaba da karantar da su, ina ruwanka da shiga siyasa. Ɗaya kenan. Wanda mun faɗa mun ce malami ya sa bakinsa a siyasa ba laifi ba ne, wa inna ma kawai ya yi ƙoƙari ya sa shi a ma'auni na ilimi da ma'auni na adalci. Na je Abuja nan da na je akwai wani gidan TV ana ce masa Kaftan TV. Na je na gabatar da program. Kafin in gabatar da program na samu wani babban ɗan siyasa ya zo gabatar da program a ciki. Su Malam Usman suna nan, na mai magana na ce daga cikin abin da za ku gyara a siyasance, na ce ku a jam'iyyance kuna da wata ƙa'ida. Idan mutum ɗan wata jam'iyya ne, to mafi lalacewar ɗan wannan jam'iyya ya fi masa mafi kirkin ɗan wata jam'iyya. Ba haka yake a tsarin siyasa ba? Na ce mu kuma a musulunci ba haka yake ba. Wanda ya yi daidai ko bai tare da kai tana nan a matsayin ta nawa na daidai, wanda kuma ya kuskure ko yana tare da kai a matsayin ɓanna to tana nan tare. Da haka yau Ɗan jam'iyyar APC misali a ce idan yana cikinta sai wani ɗan wata jam'iyya ya abin arziki, to ya kamata ya tallata abin da ya nawa na arziki. In ɗan jam'iyyar sai abin tsiya, ya nuna ba shi ba wannan wa. Amma a siyasance za ka ga cewa ɗan jam'iyyar ka kawai abin da aka koya duk yadda ya yi ba daidai ba, to zo ka karawa ba daidan ba, wanda kuma wannan ya saba ma addini. Ita daidai wanda ya yi ta daidai ne ko ba jam'iyyar ku ɗaya ba, ba daidai ba kuma wanda ya yi ta ba daidai ba ne ko da jam'iyyar kuwa ɗaya. To inda a ce 'yan siyasar mu za su mu'amalanci siyasa da jam'iyyun haka, to zai sa ɗan kowace jam'iyya in ya fahimci ko ana jam'iyya in ya ba daidai ba a ruwan mutane da ba daidansa ba, wanda ya daidai ko yana wata jam'iyya daidan ana tare da ita, to wannan za ta sa dole mutane kowa ya tashi ya ƙoƙarin yin daidai. Wannan kenan. To da haka wannan shine abu na farko. Abu na biyu shine ƙoƙarin tumɓuke samuwar musulunci na haƙiƙa ga baki ɗaya. A ƙarƙashin wannan sai aka haifar da matsaloli kamar haka. Na farko shine ibadud dini an siyasa, ƙoƙarin nisanta addini cewa kwata-kwata ba shi da alaƙa da me? Da siyasa. Kawai addinin musulunci a shigo masallaci a yi sallah ƙad ƙamatis salati, shikenan a yi kiran sallah a watse. Amma fa in an fita waje, duk abin da yake da alaƙa da rayuwar mutane sai ya ce to ba ruwan addini da wannan. Wannan shine abu na biyu. Na farko. Na biyu abin da aka yi shine man'ul ahzabid diniya bi kulli ashkaliha wa alwaniha, hana ƙungiyoyin da ake ganin suna da addini da dukkan shakalinsu da launinsu wajen abin da yake da alaƙa da wannan. Abu na uku shine muharabatul fikirin dini, wato yaƙar tunani na addini. Abu na huɗu, ƙoƙarin ƙuntatawa wato muminai maza da muminai mata, ta yadda mutumin kirki sai a takure shi a hana shi rayuwa mai kyau, mutumin banza kuma sai a bar shi yayi mai ya sake, ta yadda mutane za su dawo suna sha'awar mutanen banza ba shi a sha'awar mai mutanen kirki. Sannan abu na biyar shine fathul babu lil istihza'i bi shari'ati wa muhajamatu dini, shine buɗe ƙofa ta izgiri ga shari'a da kuma kai farmaki ga addini. Sannan abu na shida akwai azlul mutadayyidina, wato ƙoƙarin nisanta masu addini daga society da kuma abin da yake waƙi'i wanda yake yana da ainihin wato tasiri. Wannan yana daga cikin ababen da aka yi. Kuma ko yanzu ku duba ku gani, daga cikin illar da aka yi mana a nan shine ƙoƙarin duk wani mai addini ana so kawai duk abin da yake ya shafi harkar siyasa in yana faruwa a ƙasa, to in 'yan ƙasan na da ra'ayi to shi kar ya zama yana da ra'ayi. Abin da muka sha faɗa, ɗaukan wani ɓangare a matsayinka na malami ka zama ɗan jam'iyya, to in siyasa za ka yi da ma'anar ɗan takara za ka fito ka ga wannan. Amma ka ce a zaɓuwa ne saboda ya cancanta bisa ga wasu dalilai, wannan ba wanda zai hana ka, kamar yadda su ma 'yan ƙasa suna yin wannan. To sai ka ga wasu suna da ikon yin haka a gari, amma kai malamin addini kai ne baka isa ba. Da kayi wannan sai alkiyama ta tashi yanzu yanzu nan. Yawwa, shine abin da baka isa ba. Ni kuma na faɗa nan ce ba wanda ya isa. In dai kai ɗalibi na ne, kana zaunawa gabana kai karatu in karantar da kai, wala baka isa ka ce ba zan faɗa maka abin da za ka yi a siyasance ba. Sai dai daga ranar ka cire ni ka ce ka yadda ni ba malamin ka ba ne, to shikenan sai a tafi a haka. Wannan kenan. Mun kuma in Allah da abin da muka ɗauki amma Allah alƙawari, ba za mu taɓa faɗa ma mutane abin da yake son zuciya ba ne. A iya fahimtar mu abin duk da ka ga mun faɗa, to iya fahimtar mu wannan abin shine daidai. Da haka mun yi kuskure, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana akan wannan kuskuren. Wannan kenan. To da haka za mu ga cewa magana ta kusa da ƙarshe, ƙasar nan da muke ganinta, Jamaluddin Abdurrahman bin Ali bin Muhammad ibn al-Jauzi a littafinsa Zadul Masir fi ilmin tafsir, ƙarƙashin wanda ya rasu hijira 597, lokacin da ya zo wajen fassara wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, ya kawo maganganu kusan guda shida. Yace Allah ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, shine la tufsiduha bil kufri Ba'da islahiha bil iman. Kar ku lalata ƙasa da kafirci bayan Allah ya gyara ta da imani. Sannan magana ta biyu shine wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, shine la tufsiduha biz zulmi ba'da islahiha bil adl. Kar ku lalata ƙasa da zalunci bayan Allah shi da ya tashi gyara ƙasar da adalci ya gina ta. Shi yasa za ku ga Allah subhanahu wata'ala gobe alkiyama ai zai kawo wata ƙasa. Shi yasa ya ce yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat, ranar da za a mistanya wata ƙasa ba wannan ƙasar da ka sani ba. A wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu wa awrathana al-arda, ya gadar da mu ƙasa. Kana nufin wannan ƙasa ce? Ina, ba wannan ƙasar bace. To wannan ƙasar sai Allah ya ce kada a lalata ta da zalunci bayan shi ya cika ta da adalci. Sannan wala tusidu fil ardi ba'da islahiha, shine la tusiduha bil ma'siya ba'da islahiha bit ta'a. Kada a lalata da sabo bayan ya gyara ta da aikin da'a. Sannan magana ta huɗu shine wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, shine la tu'su, kada ku saba ma Allah. Saban sai din yumsikullahu al matara, Allah sai ya riƙe ruwan sama. Wa yuhlikul hartha bi ma'asikum, Allah sai ya lalata duk abin da kuka shuka saboda saban da kuke yi. Ba'da an aslaha bil matri wal khasbi, bayan Allah ya gyara ƙasa da saukar da ruwan sama da fitar da ni'imomi sakamakon saukar da ruwan sama. Magana ta biyar shine wala tusiru fil ardi ba'da islahiha, shine kakku lalata ƙasa bayan Allah ya gyara ta bi qatlil mu'mini ba'da islahiha bi baqa'ihi, a kashe muminin da bai ji ba bai gani ba bayan Allah ya gyara ta da cewa a bashi ya rayu ya wanzu kamar yadda kowa ke rayuwa. Magana ta shida shine wala tufsidu fil ardi ba'da islahihi ne bi takdhibir rusuli, da ƙaryata manzanni ba'da islahiha bil wahyi, bayan Allah ya gyara ƙasa da me? Da wahayi. Duk wannan yana daga cikin ɓata ƙasa. Shi yasa ɗaya daga cikin annabawan Allah da ya tura cewa wala tuti'u amral musrifi, kada ku bi al'amarin waɗanda suke maɓannata ne. Suwaye? Alladhina yufsiduna fil ardi, wanda ɓanna suke yi a doron ƙasa ba gyara suke yi ba. To shi yasa na faɗa na ce ni yanzu billahi allazi na ma daina addu'a a ƙasan nan da ma'anar cewa wai duk wanda ke da hannu a ciki Allah ya haɗa da shi, dan kai ma baka san ta wace hanya hannun kai shiga ba wajen ɓannan. Allah gafarta mala, in za ka yi addu'a ka ce Allah ya gyara mu ya gyara ƙasa ka yi, amma wallahi in ka ce duk wanda ke da hannu a ciki, to wallahi baka san kai ma ta ina hannun ka ya shigo wajen lalata ƙasa. A rashin bin doka da oda kaɗai ma da muke a ƙasar nan, shi ma kaɗai bai sai lalata ƙasa ba. Eh, shi ma kaɗai ya isa ya lalata ƙasa. Da haka yi zamanto magana ta ƙarshe da zan yi ko ta kusa da ƙarshe akan wannan ababe ne kamar haka. Abu na farko wanda ya shafi wannan maganar tsadar rayuwa da ake ciki yanzu. Da yawa mutane tsakanin wutan NEPA